Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. So kamar da kuka na rubuta a saman title ɗin bidiyon ga, na ce muku ƙasar Amerika ta ƙi yarda a tsagaita wuta akan yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗinawa. So kai tsaye bari yanzu in je in karanta muku irin wani da aka toya a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ƙasar Amerika ta hau kujerar naƙi. So yanzu kai tsaye bari in je fara karanta muku. Ba ma goyon bayan kiran tsagaita wuta, jakadan Amerika a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce aika-aikan da ƙungiyar Hamas ta yi bai dace ya zama dalilin azabtar da dukkacin Falasɗinawan da ke Gaza ba, ganin yadda Isra'ila ta ci gaba da aman wuta ta ƙasar ta sama a yankin na zirin Gaza. So kun ji ko Guterres ya ce bai kamata ba a ce abin da Hamas ta yi a ce kuma ana ladabtar da gaba ɗaya Falasɗinawa da suke cikin zirin Gaza. Wanda ita Isra'ila tana kashe fararen hula ne da mata da yara da sauransu da ƙananan. Sannan kuma wannan ƙungiyar Hamas ba wani laifi ta yi ma Isra'ila ba, wanda Isra'ila ita ce a zahirin gaskiya take azabtar da su. Wannan abun ne ya gundure su, su ne suka yanke hukunci ƙwan ma su kai mata hari kenan su ɗauki fansar abin da Isra'ila take musu na tsawon kimanin shekara 70 ma za a ce, eh, shekara 70 ne ma idan na tata daidai. To shine suka kai mata hari domin ramo gayya kan irin abin da Isra'ila take musu. So Guterres, wanda ya amfani da hurumin doka da majalisa ta bashi na kiran taron kwamitin sulhu na musamman domin lalubo hanyar samar da tsagaita wuta a yaƙin da aka kwashe sama da watanni 2 ana fafatawa, ya bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayi mai tada hankali. Aƙalla Falasɗinawa 17,487 aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon hare-haren Isra'ila a Gaza, kuma akasarinsu mata ne da ƙananan yara, kamar yadda hukumar lafiya a yankin suka sanar. To ku ji fa abin da aka kashe, kimanin mutum 17,487. Wannan ka san ba ƙaramin adadi ne ba. A ce an yi irin wannan ɓarna kuma sauran ƙasashe suna ji suna gani, sai dai su ce sun yi Allah wadai, sun yi menene, sun kasa ɗaukan mataki. Sannan kuma ƙasashen da za su sa abin ya ɗan samu sauƙi irin su Amerika da sauransu suna goyon bayan Isra'ila, wanda akasari tallafin kuɗin da Isra'ila take samu da makamai gaba ɗaya Amurka ita ce ke bata wasu akasarin makamai da kuɗin da take gudanar da wannan yaƙi. Kai tsaye Amurka ce, kai tsaye kawai Amerika ana faɗa ne tsakanin Falasɗinu da Amerika, ko in ce ma da ƙungiyoyin ƙasashen Turawa, tunda ni akasarin su ƙungiya nan ta G7 ne suke ce mata ko menene, a ƙarƙashin ƙasa tana tallafa ma Isra'ila da kuɗin take gudanar da wannan yaƙi. So yanzu kai tsaye bari in je ida karanta muku kuma ku ji sauran labarai. Antonio Guterres da wakilin ƙasashen Laraba na buƙatar ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, amma kuma ƙasar Amurka da ke ɗauke da kujerar naƙi a majalisar ta ce ba ta goyon bayan tayin, matakin da ake ganin zai hana taron kwamitin sulhun samun nasara. Kun ji, kai tsaye Amurka ce ita ba ta goyon, ba ta ma murna da tayin, ba ta goyon bayan a tsagaita wuta a Gaza, wanda ita burinta shine ƙasar Isra'ila ta kowane hali ta tabbatar da ta kau da Falasɗinawa, wanda suna cewa a zahiri suna son su kau da ƙungiyar Hamas ne, sannan kuma a zahiri suna son su shahe Falasɗin ne, su shahe shahin ta, wanda a ce babu wata ƙasa mai suna Falasɗinu sai dai Isra'ila kawai. Sakataren ya bayyana cewa zuwa wannan lokacin aƙalla mutum 130 ne Hamas ta yi garkuwa da su, inda ya buƙaci sakin su ba tare da gindaya sharuɗa ba, kuma a ba da damar ƙungiyar agaji ta Red Cross isa gare su, wanda a tunaninku yana son sauran mutane suke hannun ƙungiyar Hamas a sake su ba tare da sharuɗa ba, sannan kuma a ba wata ƙungiya dama ta je ta ga su wannan fursunonin yaƙin da ƙungiyar Hamas ta kama, wanda a zahiri gaskiya ba abu ne mai yiwuwa ba a ce ana tsakar gwabza yaƙi babu tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu, sannan kuma a ce an saki mutanensu. Kwanakin baya da suka ɗan tsagaita wuta, su ƙungiyoyin Hamas sun saki mutanen Isra'ila, su ma Isra'ila ta ɗan sako mutanen su kaɗan. Sannan kuma bayan Isra'ila wannan ta sako, ta koma ta ƙara kame wasu wannan ta sako. Ka kenan a yanzu ƙungiyar Hamas ba za ta yarda da wannan yaudarar ba, ta je ta saki mutanen Isra'ila bayan wanda Isra'ila ta sako, bayan an saki nata kuma ta koma ta ƙara kame waɗannan mutanen. Ita dai Isra'ila ta ce ba za ta dakatar da yaƙin ba har sai ta ga bayan ƙungiyar Hamas baki ɗaya, sakamakon kisan mutane sama da 200,000 da mayaƙanta suka yi a ranar 7 ga watan Oktoba. Abin da yake yi ma Isra'ila zahi kenan. Duk irin abin da take Falasɗina tana jin zahin abin da suka mata ranar 7 ga watan Oktoba.
Wanda duk irin kuraren da Isra'ila suke yi, suna da tsaro, suna da jami'an tsaro, suna da na'urori na leƙen asiri, babu ta yadda za a kawo musu farmaki. Amma ƙungiyar Hamas cikin ikon Allah ta samu kutsawa cikin Isra'ila ta kai mata hari ba tare da Isra'ila ta ankare ba ko kuma ta farmaka, har ƙungiyar Hamas ta shiga cikin Isra'ila ta yi abin ta yi ta hoto ba tare da sun gane ba. To duka su wannan abun ne ke musu ciwo, kamar suna son su nuna a su suna da ƙarfi ne, ba wai kawai hin ƙarfinsu aka yi wannan Hamas ta shiga cikin ƙasarsu ba, a'a, mamaye su. To duka wannan abun shine ke musu ciwo kai tsaye. Guterres kuma ya yi Allah wadai da harin na Hamas tare da faɗa rahoton cin zarafin mata da ake samu. Wannan kuma ƙarya ce wanda kamar suna yaɗa farfaganda na cewa wai a'a, dakarun Hamas suna cin zarafin mata, suna musu fyaɗe da sauransu. Wannan kuma a zahiri kawai ƙarya ce. Farfaganda ce ta siyasa domin sauran ƙasashen duniya su ƙara juya ma Hamas ba, wanda kuma a zahiri gaskiya ƙarya ne. Ƙungiyar Hamas ba ta cin zarafin mata da sauransu. In ma dai yi ne, sai dai su a zargi su dakarun na Isra'ila, wanda ko a jiya na ga wani bidiyon da suka kama mutanen Falasɗinawa suka musu tsirara a saman titi, wanda kuma na ga bidiyon, na ga hoton irin wannan. Sakataren ya ce babu wani dalili na kai hari da Hamas ta yi wanda ya hallaka mutane sama da 200,000, cikinsu har da yara ƙanana 33, yayin faɗa kuma wasu dubbai suka jikkata. Kun ji Guterres ce bai ga dalilin da ƙungiyar Hamas za ta kai hari cikin Isra'ila har ta kashe mutum kimanin 200,000, wanda ana zalunta sojin kimanin shekara 70. Wai amma yanzu ya ce shi bai ga dalilin da ƙungiyar Hamas za ta kai hari cikin Isra'ila ba. Sannan kuma duka abin ga ake wata a ba su faɗin Isra'ila na tana Hamas, sai a Isra'ila na faɗa ne domin kare kanta. Wannan ai ba kare kai ba ne ba. A ranar Larabar da ta gabata, Guterres ya ƙaddamar da dokar majalisa mai lamba 99 domin sanya kwamitin sulhu zama na musamman yayin da ya gabatar masa da rahoton da ke fargabar rushewar doka da oda da kuma zaman lafiyar duniya baki ɗaya sakamakon wannan yaƙin. Sakataren ya kuma buƙaci ba da damar kai agajin gaggawa ga dubban mabuƙata da suka tagayyara a Gaza sakamakon wannan yaƙi. Sai dai yayin gabatar da matsayin Amurka a wajen taron, jakadan ƙasar Robert Wood ya ce ba sa goyon bayan tsagaita wuta domin yin haka zai ba da damar shirya wani yaƙi nan gaba. Wood ya ce duk wannan matsin, Amurka na nan a kan bakanta na goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu wadda za ta wanzu tare da Isra'ila kafaɗa da kafaɗa. Ka ji makircin siyasa, wai ce duk matsin da lambar da Amurka take samu, tana goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu wadda za ta yi aiki kafaɗa kafaɗa tare da Isra'ila. Wanda kuma a cikin wannan makon na ji shugaban Firaministan ɗin Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ko da bayan an gama yaƙi, Falasɗinawa ba su isa sun mulki Gaza ba. Me yake nufi? Ka kenan ba za su bari wani Bafalasɗini ya mulki Gaza ba, in ma mulkar sai dai su ɗora su wanda suke so. To Amurka tana so ko da a kafa ƙasar Falasɗinu, amma a zahiri idan an kafa ta, dole sai dai a samu wani Bayahudi ko kuma ɗan cikin Isra'ila ya mulki yankin Gaza. Tare da ka kenan Isra'ila duk abin da take so shine za su juya yankin Gaza yadda suke buƙata. Don wannan na kawo muku ƙarshen labarin namu, sai dai idan mun haɗu a karo na biyu. Insha Allahu in an jima zan kawo muku wani bidiyo. Na ji shugaban Putin shi ma dai zan ɗan muku wani takaitaccen bayani akan abin da ya faɗa dangane da siyasa, shi zai sake tsayawa takara ko kuma wani abu makamancin haka.